Wai dan Allah, arewacin Najeriya, me yake damun mu ne? Wai dan Allah, muna da cikakken hankali kuwa? Hankali ne ku a ranmu? Hankali ne akan mu kuwa? Yanzu kai, dan girman Allah, dan arewa, idan aka ce yanzu a cikin nan akwai uwarka, akwai ubanka, dan Allah zaka ji a ranka? Idan aka ce a cikin wa'annan akwai ma'aifiyarka kuma akwai 'yan garinku, dan Allah me zaka ji a ranka? Yanzu ba maganar wai a je gari a kashe mutum 170 ko 100 da kaza ko kaza, ba maganar wannan ake ba. Shi maganar kisa ma baya cikin ajandar dan arewa. Maganar kisa ma fa shi bai ɗauke shi komai ba. Wai me yasa kullun arewacin Najeriya kowace ƙasa za mu ɗauko labarin ta, ƙasa kaza ta kare kanta, ta ƙera kaza, tana ƙoƙarin fito na fito da azzalumanta, mutane kaza sun fito sun yi zanga-zanga kaza, sun nemi yancin kansu, yan kaza, yan kaza, amma da ka zo arewacin Najeriya, inda aka haife ka, inda aka haife ka, sai ka rasa ina za ka gano masaukin? Kuma kullum haka za mu tafi, har yanzu mu gano mafita ba, har yanzu mu gano abin da za mu yi duniya ta dawo kanmu ba. A daina kashe mana iyayenmu, a daina satan mana matanmu, a daina zuwa ana yanka mana mazajenmu, a daina hana mutane komai. Kullum mu kenan haka za mu tafi. Wai dan girman Allah, ko mu musulmai cikakku ne? Mu ko muna da cikakken hankali a cikin yan adam na duniya? Ko anya hankali mu da tunaninmu irin na sauran yan adam na cikin duniya ne kuwa? Yanzu dan girman Allah, bayan irin kashe-kashen da ake yi, bayan irin yanke-yanken da ake yi, bayan irin zuwa gari da ake yi a kwana ana kashe mutane, ana iban mutane, ana yin kace-kace da mutane, bayan irin wannan, yau ga matsalar iyayenmu da ake ɗauka a je a bayan fyaɗe da ake musu, yau a gabanmu ake buga musu bindiga, ake dukan su, ake fasa musu baki, ake zubar musu da jini, amma yau dan arewa yana zaune hankalinsa a kwance. Wai dan Allah, muna da hankali kuwa? Amma kuma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma wai a hakan zaka ji wani yana magana cewa malami kaza zai koma siyasa, wane ya koma da dare ga baki ɗayan mu, inda irin zaizayar da ake mana da irin kisan da ake mana, ga baki ɗayan mu akan me yake yi ba? To na rantse da girman Allah, muna da mataki. Dan arewa yanzu ya kamata ya gane cewa babu wani matakin da ya rage irin illa iyaka ya ɗauki doka da oda a hannunsa. Babu matakin da ko za ka kashe rayuwarka, ko za ka rasa rayuwarka, ko za a kashe ka, ko za ka bar duniya, ya kamata a wannan karan ka ɗauki mataki a kanka. Waɗanda suke mulkin ka, waɗanda suke ƙoƙarin kare ka, waɗanda suke ƙoƙarin suke mulkin ka, yau su ne suke kashe ka, kuma suna kallo, ba ta kai take ba, ta kai suke ba. Su dai buƙatar su kawai su ci mulkin su. A lokacin da suka tashi neman mulkin nasu kuma, za su zo su tara ka ne, su ce za su baka tsaro, za su baka zaman lafiya, za su maka komai, amma babu ɗaya. Amma ba za a baka dama ka kare kanka ba, ba za a baka dama yadda ɗan bindiga ya riƙe bindiga kai ma ka riƙe bindiga ka kare kanka ba. Amma idan ka fito ka ce za ka yi yunƙurin kare kanka, kuma kai ne ɗan ta'adda a gurinsu. To na rantse da girman Allah, wannan karan ba za mu yadda ba. Na rantse da Allah, duk wani ɗan arewa, duk wani matasan da ya san matashin da ya san yana da kishin arewa, wallahi da azan ya mallaki bindiga, ko ta baushe ce. Ka mallaki kibiya koya ne. Idan baka da ƙarfin bindiga, ka mallaki kibiya. Idan baka da ƙarfin kibiya, ka mallaki mashi. Idan baka da ƙarfin mashi, ka mallaki abin da yau abin da kake ji a ranka, abin da ake yi wa kanka, ake yi wa danginka, ake wa ƴan uwanka. Su waɗanda suke ganin cewa sun kare kansu, sun kare matansu, sun kare ƴaƴansu, sun kare komunsu, ai duk inda suke, ba wai ba gabaki ɗayansu ne suke ɓoye ba. Siyasa tana zuwa ko? Siyasa tana zuwa ko? Wallahi duk wani ɗan arewa ya mallaki bindiga, ko a ɓoye ne. Na rantse da Allah, duk ɗan siyasan da ya tabbatar da cewa ana zubar jini a garinsa, ana ɗaukar iyayenmu ana zuwa ana musu irin wannan wulaƙancin, ba raguwa ke ba, ƙaruwa ke yi, wallahi ya mallaki bindiga ko ta baushe ce. A daidai lokacin da ɗan siyasa ya fito kamfen ɗin da zai yi, kamfen ɗin da zai zo ya tara mutane ya ce ku sake zaɓana, wallahi ko a sace ne ka ɗaga bindiga ka harbe sa. Wai ga izina muna gani ko a America, ga izina muna gani a ƙasashen da muke ganin cewa ƙasashe ne ma na azzalumai. Ku duba wannan ɗan bidiyon na Trump mana, shugaban ƙasar America, yana kan mumbari, yana cikin bada umarni, aka ɗauke shi da bindiga. Abin da ake yi a America ana yin shi a Najeriya ne? To matakin da ya kamata mu ɗauka, in gwamna ne zai fito kamfen, in ɗan majalisa ne zai fito kamfen, in ciyaman ne zai fito kamfen, in waye, in kansila ne zai fito kamfen, in dai zai tara ku ya ce ku zaɓe sa, na rantse da Allah ku seta sa, ku ɗauke sa da bindiga ya mutu, don ubansa ya ji abin da ku kuke ji a ranku. Duk wani ɗan siyasa, duk wani matashi da kishin arewa, wannan zaɓen, na rantse da Allah, kar ku sake ya zo ya wuce ba tare da kun harbe mana gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman ba. Kar ku sake ku yi, tunda su ji dai abin da muke ji, tunda ba arewan ce a ransu ba, komai ne a ransu ba. Ku nemi bindigogin ku, ko na baushe ne, in kuma akwai hanyar da za ku samu fiston, ku nemi fiston karamar bindiga. Daga lokacin da ɗan siyasa ya hau kan mumbari yana cewa ku zaɓe ni, zan ba ku ruwa, zan ba ku kaza, ku nuna mai cewa yadda ya bar ku ake kashe ku, kuma kuna da yadda za ku yi da shi. Ku ɗauke sa da bindiga, in ya so taron ya watse ga baki ɗaya.
Me amfanin mu kullum ana da zai mu, ba mu da mataki, ba mu da magani, kullum sai da dinga kashe mu? Me amfanin mu ko ina duk duniya ana samun ci gaba, ana samun canji na tsaro, mu kuma kullum abin mu karuwa ke yi? Kuma a hakan ma cewa ake yi mu ne yan ta'adda ko mu ake kashe mu, bayan irin matan da ake ɗauka ana musu fyaɗe, ana iskanci da su. Yau a gaban ka ake dukan uwarka, ake dukan ƙanwarka, ake dukan mamarka, kuma ka ja baki ka shiru. Kuma kullum kenan mun zo mun zuba malaman mu ido, mun zuba 'yan siyasar mu ido, mun zuba mu shugabannin mu ido, su kuma ba ta mu suke yi ba. Ya kamata duk matashin dan arewa wallahi ya ɗauki mataki daga wannan karan. Daga wannan karan wani wai idan na ci zan kawo tsaro, zan kawo kaza, ku fara ɗauke shi da bindiga tukunna. Idan ba dama ku ɗauke matarsa ko mamarsa ko kuma ƴarsa ko kuma ai suna da makarantu ai, ko taken ne ku yadda ake yi mana su ma a yi musu, ko da a cikin birni ne. Tunda dai abin ai ba mu kaɗai muke da rayuwa ba ai. Muna gaya muku ga abin nan daki daki shekara 15, kullum abu ba ƙaruwa ke ba, raguwa ke yi. Don ubanku, dan ba 'ya'yanku da iyayenku ake kashewa ba.
To jama'a, ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta sanar da shirinta na kai ma Jamhuriyar Musulunci hari idan dai har ba a tattauna kuma aka samu sulhu tsakanin su da ƙasar wato Amerika ba. Kamar yadda kuka sani dai, an yi zama shekaran jiya a Oman domin tabbatar da zaman sulhu da kuma daidaito tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To a ɓangare guda, ita kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila tana matsa ba zuwa ƙasar Amerika, wanda ƙasar take tabbatar da cewa fa idan dai har ba a daidaita tsakanin wato ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba, to ita za ta yi gaban kanta wurin kaima wato Jamhuriyar Musulunci hari. Dama dai in za ku iya tunawa, duka manufofin ko kuma muradun na da za su iya sa a yaƙi ko a yi sulhu tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci na Iran, dukansu na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ne, sannan kuma suna da alaƙa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato duka dai kare martaba ƙasar Yahudawa ce Amerika take son yi, shine ma ya jawo barazanar wannan yaƙi a halin yanzu. Idan za ku iya tunawa, manya-manyan dalilan da ake da buƙata domin ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta dakatar su ne za su hana a yaƙi guda uku ne, guda manya-manyan su. Na farko dai, batun mallakar ci gaba da ƙirƙirar makamin ƙare dangi na duniya, wato nukiliya. Sai dalili na biyu kuma, batun missile masu cin dogon zango, ko kuma a ce makamai masu linzami masu cin dogon zango, wato wanda ake ce ma high range ballistic missiles. Sai na uku shine dakatar da duk wani agaji ko wani taimako da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ba wato makotanta, sannan kuma waɗanda suke mata hidima, irin su wato mujahidan Lebanon, mujahidan Gaza da kuma sauran wasu ƙasashe irin su Syria da yankin Gabas Tsakiya da yammacin Asiya gabaki ɗaya. Wato abinda ita Isra'ila take nufi cewa dole sai ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta daina taimaka musu da kuɗaɗe da makamai da kayan aiki. To yanzu dai abin da ake ciki kenan. Sannan kuma wato ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta sanar da cewa za ta yi gaban kanta idan dai har ba a samu daidaito ba wato tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ko da ko ita ƙasar ta Amerika bata sa halimar ta kai yaƙi ba. Wato wannan gargarin da ita ƙasar Yahudawa take idan ta tabbatar da cewa muddin ta kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, to dole ne duk yanda Amerika za ta yi sai ta kare ta, sai ta bata cover, sannan kuma sai ta bata kariya. To wannan ne shine yake ganin cewa idan har suka kai hari, duniya ba za ta zura ido ta bari a masu ɗaiɗaya ba, a daidaita su. To amma sai dai a hirar da aka yi da wato ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Malam Abbas Araghchi, ya tabbatar ma da duniya cewa suna da kayan aiki a ƙasa, sojojin su a shirye suke waɗanda za su yi kace-kace da duk wani sansani na ƙasar Amerika ko kuma ƙasar Yahudawa idan dai har aka taɓa su ko aka taɓa alkadarin ƙasar su ko da minti guda. A halin yanzu duniya tana ganin wannan ita ce barazana mafi ƙarfi da duniya take fuskanta a halin yanzu, wato yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. A halin yanzu muna nan muna jira mu gani shin zaman da za a yi tsakanin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da kuma Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu a wannan satin za a shiga, wanda tuni a halin yanzu Prime Minister ƙasar Yahudawa Benjamin Netanyahu ya riga ya daka gari, sannan kuma zai dira a babban birnin Washington a fadar White House domin tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan dai wannan yaƙi da ake tsammani ko kuma sulhu da za a kama a cikin wannan mako mai zuwa. Sunana John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Menene ra'ayin ku ta wannan rahoto na kawo muku na cewa a halin yanzu ƙasar Yahudawa ta Isra'il ta sanar da dukkan wata aniyarta ta farmaka ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan dai har ba a daidaita tsakaninta da ƙasar Amurka ba akan batun yaƙe-yaƙen da ake yi a Gabas Tsakiya da yammacin Asiya? Allah ya samu dace, na gode.